Littafin Jeji Girl kashi na 24. Ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba, kuma shi mahaifinki daga baya an sami gawarsa, amma ke kan ko labarinki ba a ji ba, sai dai yau da mahaifiyarki ke faɗa ke ce ‘yarta da ta ɓata, kuma asalin sunanki Khadija ne, wato sunan Mamma. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Kowa a wurin shiru yayi yana sauraron Abba har ya kai ƙarshe. Ana ta jajanta mata abun yayin da Ikram ke ta famar rusar kuka ita da Anti Marwa da Anti Safa. Cikin ƙarfin hali ta miƙe tsaye za ta nufi inda Anti Maryam take. Ai wata azaba da ta ji ta ratsa ta, bata san lokacin da ta durƙusa a wurin ba tana sakin marayan kuka. Miƙewa Irfan ya je yi a hanzarce, ya Mahmud da ke kusan shi ya riƙe shi yana nuna mishi Anti Maryam da Mamma ta ce ta je gare ta domin ta gano wurinta ne yarinyar ke son zuwa. Tana zuwa ta saka hannu ta tallafo ta tare da share mata hawaye, kuma ita kanta hawaye take yi. Ke ce ta ce, "Ki yafe min Anti Dija, ki yafe min kin ji, ba da sani na kika rayu a cikin dabbobi ba, kuma ban taɓa sanin cewa kina raye ba, sai dai wanda ya tsara hakan ya fi mu sanin dalilin shi na yin hakan, kuma ga shi cikin ikonsa da buwayarsa ya saka yayunki suka cece ki. Ki daina kuka kin ji, ki yafe mana, ya isa hakan Anti Maryam. Ni baki yi min laifin komai ba, kuma ina son ki kamar yadda kowace ‘ya ke son mahaifiyarta, kuma ina alfahari da ke da ‘yan uwanki da kuma yayanki." Murmushi Anti Maryam ta yi kana ta ce, "Mu ma muna son ki fiye da yadda kike son mu Anti Dija." Da sauri Ikiram ta ɗago ta ce, "Anti Maryam, ni sunana Ikiram, shine yayana ya saka min." Ta faɗa tana turo baki gaba. Aiko ta ba wa kowa dariya har da Anti Maryam ɗin. Cikin dariyar ta ce, "To fa, ikon Allah, to ai dama hakan ne sunanki Khadija, kuma ko a lokacin da Ikiram ake kiranki da shi, domin shi ne ya fara kiranki da sunan tunda ya ji sunan Anti Khadija gare ki." Kowa a wurin ya ƙara saka dariya. Baki Ikiram ta ƙara turawa kamun ta yunƙura za ta miƙe tsaye. Cikin sauri Anti Maryam ta ce, "Ina za ki je?" "Gun Ammi," ta faɗa a taƙaice. "Yi zamanki, bara ni na zo." Suka tsinkayo muryan Ammi ɗin. Tasowa ta yi ta zagayo gunsu ta zauna tana faɗar, "Gani, gani, gani." Jikinta Ikiram ta shige kamun ta matsa ƙwalla ta ce, "Ammi, ki gaya wa Abba kar ya raba ni da ya Irfan please. Tunda kun ce kuna so na, ni ma ina son yayana. Kun ga ba kwa so a raba ku da ni, don Allah ni ma kar ku raba ni da yayana." Ta ƙarasa zancen tana matsar ƙwalla. Kowa a wurin ya yi mamakin jin furucinta, domin ita bata san cewa su Abba wasa suke yi mata ba, saboda hankalinta baya gare su tunda ta ji an ce an ɗaura mata aure da Hafiz. Murmushi Ammi ta yi kana ta juya kana ta kalla Irfan. Shi ma ɗin kuwa su yake kallo, yana jin kamar ya je ya rungume ta a jikin shi. Hannu Ammi ta miƙa masa alamar ya zo. Aiko tasowa ya yi cikin sauri yana sako hannun shi cikin na Ammi ɗin. Kamo hannunta Ammi ta yi ta saka cikin nashi kana ta ce, "Ga Irfan nan my baby, naki ne har abada. Su Abba ba za su taɓa raba ku ba domin su ma sun fi buƙatar ganin ku a tare. Zancen aurenku da Hafiz ne suke tsokana, kin ji ko? Aure da Irfan aka ɗaura miki shi. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Allah kuma ya albarkaci rayuwar aurenku dukkanku. Amin ya hayyu ya qayyum." Suka amsa dukansu kana Ammi ta ce, "Irfan, ɗaukar min ƙanwarka ka kai min ita bedroom ɗin Anti Dija, ina zuwa," ta faɗa cikin ba da umarni domin ita ma a yanzu ta fahimci wani abun. "To kawai," ya ce tare da miƙewa ya ɗauke ta suka bar falo. Sai lokacin kowa ya saki murmushi kana Abba ya ce, "To Maryam, an jima kowacce amarya a kai ta ɗakin mijinta, bana son ganin kowacce a nan."
Amma Alhaji, Ikram fa bata da lafiya, kuma ka ga Khadija mijinta ai zai iya kula da ita, sabida hakan kowacce a kai ta gidan mijinta. Shikenan Alhaji, za a yi hakan, amma don Allah ka yi min alfarma barin Ikram a gidana ta warke tukunna, ita da Zalha sai a kai su lokaci ɗaya. Rana ita mako ɗaya kenan. Don Allah, Ammi ta faɗa cikin magiya. Nisawa Abba ya yi kana ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu." "Amin ya Allah," suka amsa kana kowa ya watse. Ammi kuma ta nufi bedroom ɗin Mamma, tana zuwa bata ce wa Ikram komai ba. Ta shiga bedroom ta dafa mata ruwan ɗumi da kayan itatuwa wanda za su kashe mata raunin ta. Kana ta zo ta ɗauke ta ta kai ta bedroom ɗin da kanta ta shiga gasa mata. A nan ne ta tabbatar da zarginta. Cikin mamaki take kallo ta ce, "Ikon Allah, to ya aka yi Irfan ya yi wannan aika-aikan? Wannan aiki ne ja, yanzu in ba a ɗaura musu aure ba shikenan ana nufin 'ya'yansu sun yi zina kenan." Cikin sauri kuma ta kauda tunanin a ranta tana istighfari, tunda an riga da an ɗaura aure komai ya riga ya wuce, ba amfanin kuma tuno da abin da ya wuce. Wannan kenan. Da yamma aka ɗauki amare su Safa da Marwa aka kai su gidan mazajensu. Ya Mahmud kamar ya take kan jariri. Fadil kuwa da ya ji zancen Ikram ashe 'yar Anty Maryam ce, ba ƙaramin mamaki ya yi ba, kuma ya ji daɗin hakan sosai. Domin shi ma yana jin yarinyar a ransa kamar Zalha. Mom ɗin Zalha kuwa da dadinta ya gaya mata zancen an ɗaura wa 'yarta aure babu shiri, bata ce komai ba ko ta nuna rashin amincewarta ba. Tunda dama ta san da zancen Hafiz ɗin, addu'a kawai ta yi musu da fatan alkhairi. Bayan an kai amare, Ammi ta ɗauki 'yarta Ikram suka koma gida, yayin da ta tura Irfan ya ɗauko mata Zalha. Bayan ta yi wayan da za ta yi, ta gaya mata za ta haɗa su ne ita da Ikram ta saka a gyara su, domin ita 'ya take kallon Zalha ba suruka ba. Ai ko Mamma ta ji daɗin hakan sosai, ba ta yi wata jayayya da ƙawar tata ba, ta amince bayan ta yi musu murnan bayyanar Ikram a matsayin 'yarsu ta jini. To fa, tun daga lokacin da aka ɗauko Zalha, Ammi ta dage take gyara su ita da Ikram, kuma tun wannan ranar har yanzu ba su ƙara haɗuwa da juna ba tsakanin Ikram da Irfan, haka ma Hafiz da Zalha. A yau kwanansu 6 gidan Ammi, kuma a kulle ba sa fita ko ƙofar, daga falo ɗin Ammi sai bedroom. Sun yi kyau iya kyau, kuma sun tsimu iya tsimuwa, domin duk da Zalha da take normal yanzu ta fara jin buƙatar namiji tare da ita, balle Ikram da dama can ya lafiyar kura bare kuma ta yi hauka. Ashe gari tun da suka tashi ake ta shirye-shiryen tarewansu, domin Abi ya ce da kanshi zai kai su gidan mazajensu, domin baya gidan Mamma ne gidansu yake, domin bayan gidan su Mamma ne gidan nasu yake, babu nisa, sabida ana gama isa ya zo ya ce su fito su tafi. Ammi ta gyara yaranta iya gyara, masha Allah, ta yi musu shiga iri ɗaya ta kayan atamfa, a haka ta fito da su tana ji kamar ta mayar da su ciki don so da ƙauna. A hakan Abi da Daddyn Zalha suka ɗauke su zuwa gidan mazajensu ba tare da ma an kai su gun iyayensu mata ba sun yi musu addu'a ba, sai dai kawai suka yi musu ita daga inda suke, domin a ko ina mutum ya yi addu'a Allah na jin shi. Fatar mu kawai Allah ya karɓi addu'o'inmu baki ɗaya. Sai da suka tsaya bakin gate ɗin gidan Mamma suka kira Hafiz da Irfan, sa'annan suka tafi a tare suka kai kowacce amarya da mijinta ɗakinsu, kana suka musu addu'ar zama lafiya da albarkacin rayuwar aurensu, kana suka musu sallama suka tafi. Suna fita Irfan ya raka su har sai da ya ga tafiyarsu, kana ya ce wa Munir ya ƙaraso su Abi Su tafi. Ya kashe wayarsa, ko minti 2 bai yi ba ƙiran shi ne ke shiga ya iso da mota ya faka, buɗewa yayi ya fito da wasu manyan ledoji a hannu ya bawa Irfan ɗin ɗaya kana ya juya yayi tafiyarsa. Shi ko Irfan gidan Hafiz ya nufa tare da yin knocking. Hafiz ɗin ne ya taso ya buɗe gidan yana mamakin wa yake masa knocking yanzu. Ai ko sai ya ga Irfan tsaye, murmushi yayi yana faɗar, "Ya dai angon kafin tariya? Domin mu dai sai da muka tare za mu angwance." Harara Irfan ya watsa masa kana ya miƙo mishi leda biyu ba tare da ya ce mai komai ba ya juya yayi tafiyarsa abunsa. Ko da ya shiga ta tashi daga inda ya barta ta shiga bedroom tana wanka. Murmushi kawai Irfan yayi ya ce a wannan. Kana ya ajiye ledojin ya shigo da su kana ya juya zuwa nashi bedroom ɗin. Shi ma yana shiga bedroom ɗin ya wuce domin ya yi wanka. A lokacin da ya fito ya nufo bedroom ɗin Ikram. Ita ma tuni ta fito ta yi shafe-shafenta tana zaune gefen gadon ta wayan da Anty Marwa tana jin shigowar shi ta yi wa Anty Marwa sallama ta yanke wayar. Shi ko Irfan kallonta ya yi na ɗan wani lokaci kana ya ce, "Kin yi alwala?" "Eh," ta amsa a taƙaice duk da bata san me yasa yake tambayar ta ba, amma ita ta riga da ta saba da kwanciya da alwala. "Ok, taso muyi sallah," ya faɗa yana shimfiɗa sallaya. "Na yi sallah ya Irfan, wannan nafila ce za mu yi mu gode ma Allah da ya nuna mana aurenmu ya kuma tsare mu ba mu aikata ɓarna ba har aka ɗaura mana aure. Mu kuma gode masa da ya bayyana mana ke bayan ɓacewarki shekara da shekaru." Ita dai kallon shi kawai take yi yadda yake zuba kamar ba shi ba, sai da ya kai ƙarshe sa'annan ta yi murmushi kawai ta miƙe ta bi shi ya ja su sallah raka'a biyu. Bayan ya sallame ya ɗaura hannunsa a kanta ya shiga koro musu addu'o'in tsari da na zama lafiya da sunan da samun rayuwar farin ciki a cikin aurensu. Ya jima sosai yana addu'ar kafin suka shafa, sa'annan ya shiga koro mata tambayoyi akan addini, ita ko tana bashi amsar wanda ta sani, wanda bata sani ba ya faɗa mata tunda yanzu ne take karatun addini. Tashi ya linke sallayan kana ya janyo ledojin ya shigo da su ya buɗe. Gasasshen naman kaza ne mai rai da lafiya, gashi mai kyau da kayan lambu, sai ƙanshi yake yi yana tururin zafi. Ɗaya ledan kuma kayan fruit ne da lemuka. Haka ya buɗe abinci ya haɗe fuska kamar bai san menene dariya ba ya ce, "Zo ki ci." Saukowa ta yi a hankali ta zauna ba tare da ya ce mata komai ba. Shi ko ɗauko naman ya yi fuska a haɗe ya ce, "Buɗe bakinki." Ba musu ta buɗe domin yadda ya haɗe fuska ta ɗan tsorata. Shi ko dama ya yi haka ne domin kar ta kawo masa wargi. Ai ko ya yi nasara domin ba musu ta riƙa karɓar naman tana ci. Sai da ta ci za ta yi amai ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ganin yadda ta yi ya sa ya ce, "Menene? Ko kin ƙoshi ne?" "I," ta faɗa cikin sauri. "Ok," kawai ya ce kana ya ba ta lemu shi ma kaɗan ta sha domin ta ƙoshi. Bai matsa mata ba shi ma ya ɗan ci yadda zai iya. Kana ya tattare kayan ya saka naman a firij. Kana ya dawo ɗakin, ko da ya shigo tana bedroom tana brush. Haka ya sa ya hau kan bed ɗin kawai ya kwanta domin sai da ya yi nashi a bedroom ɗinsa kamun ya dawo nan. Tana fitowa ta gansa kwance a kan bed ɗin. Ɗan tsorata ta yi kaɗan tunowa da gamuwarsu da ta yi kwanaki. Haka ya sa ta kasa hawa gadon. Shi ko sarai ya gane abin da take nufi. Tasowa ya yi da kanshi ya ɗauke ta cak ya ɗora ta a kan bed ɗin. Kana shi ma ya kwanta ya ja musu blanket tare da koro musu addu'ar bacci. A hankali suka kwana ba tare da ya taɓa ta ko ya mata wani abun ba wanda za ta ji tsoron shi ba. Saboda so yake a yanzu Da suka yi aure, ba abin da yake so sai ta buƙaci lokacin da kanta. Yanzu ya zama sanadin abubuwa da suka faru a baya, amma yanzu so yake da kanta in ta buƙaci tana buƙatar Zalmalulu sai a bata. Wannan kenan. Gefen ango Hafiz kuwa, shi kan ya angwance, domin bayan sun yi sallah shi da Zalha sun ci abinci kana suka yi wanka. Kowannensu a bedroom ɗin shi yayi. Hafiz bai dawo bedroom ɗin Zalha ba sai da ya kwatanta ta yi bacci, domin irin wannan abun ko makamancin bai taɓa haɗa shi da ita ba. Amma yau da ya ji ba zai iya haƙura ba, ko da ya shigo bedroom ɗin bacci take yi sosai. Cikin sanda ya haye bed ɗin kana ya janyo ta jikin shi. Wani irin shock ya ji jikin shi sabida haɗuwar fatar su, domin kayan baccinsa Zalha ke sanye da shi kamar babu gobe. Shi ko ba ƙarya jikinta kawai ya haye. Ai Hafiz na jin sauyin yanayi ya shiga yamutsa 'yar mutane. Ita ko a cikin bacci ta ji ana yamutsar tata, ana kama nonuwanta, ana murzawa, ana kissing ɗinta ta ko'ina. Cikin tsoro da rashin tashin hankali ta buɗe idonta za ta kurma ihu. Hafiz ya yi saurin haɗe bakinsu wuri ɗaya ya shiga bata zazzafan kiss. Ai ko Zalha ta yi lamo tana sauraron saƙon Hafiz, domin yanzu ta gane shi ne. Daga nan kiɗa ya canja, rawa ma ai sai ya canja ko? Tana ja Zalha ido suka raina fata, yayin da Hafiz ya kwashi romon daɗinta, domin ba ƙaramin ciwuwa ta yi ba, saboda iya ɓamɓara ta yayi kuma iya wuta ya bata wuta. Saboda Zalha har ta fara cewa wai shin Hafiz kan bai da imani ne, irin inda yake haƙarta, yake famfa mata ƙasan nata, yake cika mata ƙasanta da zalmalulunsa, ta yadda yake wasa da ilahirin sassan ƙasanta, haka wani ruwa yake zubowa daga ƙasanta, amma ko a jikinsa abun da ya sa a ranshi kawai shine sai ya kai ƙarshe, saboda ba wai tsohon hannu ba ne, sabon shiga ne, amma ya sa a ranshi cewa sai ya yi ruwa biyu sannan zai ƙyale ta. Wannan kenan. Washe gari da safe Mamma ta aiko musu breakfast ɗinsu. Ita dai Ikiran bayan sun tashi da kanta ta shiga gyara gidanta, tana karkaɗe komai wanda bai mata ba ta canja mishi mazauni. Irfan tun da ya fito ya ga abun da take yi, ya zagayo ya shiga taya ta. Suka yi komai a tare suka gama kana suka yi wanka tukunna suka zauna cin abinci. Hafiz kuwa yana can yana famar jinyar ɓarnar da ya yi. Zalha sai zuzu take masa, tana masa shagwaɓa kala-kala, shi ko yana biye mata. Bayan sati 3, a yau satinsu 3 da tarewa, zaune suke a falo suna zuba soyayyarsu abin birgewa. Ikiran na kwance a kan cinyar Irfan tana yin surutu firgit da suka je. Tun zuwansu filin jirgi da suka je raka Anty Maryam domin ta koma gidan mijinta shekaran jiya, kuma sun yi mata alƙawarin za su zo daga bayan idan an yi sallah. Wannan kenan. Washe gari ce ta yi ƙara, ko da ya duba ya ga Fadil ne, ya ɗauka ya yi tare da karawa a kunnensa ya ce, "Hello, hello Irfan, albishirinka." Fadil ya faɗa cikin zumuɗi, bai jira cewar Irfan ɗin ba ya ci gaba da faɗar, "An yi mana transfer a wurin aiki, an mayar da mu Abuja mu dukanmu kamar yadda muka buƙata a can, gobe mu fara fita ofis." Ya ƙarasa zancen cikin farin ciki domin sun ji daɗi ba kaɗan ba saboda sun gaji da aiki a Lagos. "Wow, masha Allah, Allah," Irfan ya faɗa shi ma cikin farin ciki. Allah sarki, duka-duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma na ji ƙorafinku mutane na 'yan albarka masu ƙaunar ci gabana. Na ji wasu suna ce mini, "Ɗan Bello, ina labarin ci gaban Sirrin Romantic ne?" Sirrin Romantic yana nan, kar ku damu, yanzun nan insha Allahu zuwa nan da gobe ko jibi dan kawo muku ci gaban Sirrin Romantic, dan ma ya kusa ƙarewa.
Dan ina ga yayi yayi kenan, bai wuce littafi guda uku zuwa huɗu ba in Allah da zai ƙare. Insha Allahu za a kawo muku sirrin romantic ko? Na gode sosai. One love. Sannan kuma muna muku tallan magani na matsi da na baya da kuma na nono. Ga mai buƙata sai ya kira Ɗan Bello kai tsaye saboda ki samu maganin gyaran jikinki saboda jin daɗin mijinki. Saboda mu damuwanmu shine a koda yaushe idan mijinki ya zo shiganki, ya ji ki kina kame zamzam, yana shiga da ƙyar, za ki ji yana magiya, yana wance da albarka, wance kaza kaza, na baki kujerar Makka, na baki kaza kaza, na baki waye waye. Wannan shine buƙatar mu a wajen ku.